Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake shigowa sabon shirin mai suna Mahanga. A yau shirin mai suna Mahanga za mu tattauna akan matsalolin da suka shafi sake-saken aure. Tare da ni da baƙi na.
Sunana Shamsiya A. Mande.
Yawa, sunana Umma Suleiman 'yan awaki, wadda aka fi sani da Aunty Baby.
Sunana Ibrahim Bashir Umar, wanda aka fi sani da Elbash.
Muhammad Rabi Abu Hidaya.
Zainab Shamsiya, me yake kawo sake-saken aure game da tsakanin ma'aurata?
So, abin da yake yawan kawo sake-saken aure a tsakanin ma'aurata, na farko akwai rashin fahimta, ko in ce rashin haƙuri.
To, abin da yake kawo yawan sake-saken aure a tsakanin ma'aurata shine akwai rashin haƙuri, akwai rashin yi wa juna uzuri, sannan kuma akwai matsalar da ake ciki a wannan lokaci na babu, wato talauci. Ana cikin halin ƙaƙa na kayi da ƙunci. Namiji ya fita ya je ya wuni bai samu ba, ka bar mata da 'ya'ya, ka dawo ba ta da abin da za ta ba su. Ka da zuciyarka tana zafi, ka shigo kana baka da abin da zaka ba yara. Kai ka san irin wahalar da ka yi a waje domin ka samu ka kawo musu su ci. Ita kuma ka same ta cikin tashin hankalin yaranta. Kai kana da hujja, ita tana da hujja, kowa zuciyarsa a kusa yake. Ya na ganka hannu rabbana, me ka kawo mana? Wallahi ban ka ba, ya za ta yi da kai? Da kai ta ta'allaka. Yawwa, ka kai ta zirawa ido, saboda haka da ita da yaranka duk suna ƙarƙashin ka. Saboda haka mace ta yi wannan ɗaya, ta yi wannan biyu, dole zaka ga an fara samun saɓani. Shi yasa yanzu ake ta samun yawancin mace-macen auren, ake yawan saki, wasu mazan ma gudu suke su bar matan. Abubuwa da yawa suna faruwa.
Shi yake kawo irin sai yana shigowa, "Assalamu alaikum," zaka ga an yi haka. Wallahi wata ma ba za ta ce wa alaikum assalam ba.
Haka ne.
Kuma abin da
Ya ce lafiya, bata san wani irin hali ya shiga lokacin da ya je neman ba.
Haka ne.
Ya kamata a ce in ya dawo a bi shi da sanyin rai.
Sannu da
Yawwa.
To ba a ci an ƙoshi ba, ya za a yi maganar sanyin rai?
Irin abin nan dai.
Ai sai an ƙoshi ake walwala, ko? Sai an ci an ƙoshi ake walwala.
Ƙila wani yaron yayi bacci.
Ga dai na ga Malam Abu Hidaya bakin nasa na motsi.
To, Malam Habu,
Wani yaron yayi bacci yana kuka.
Mafi yawa na so a ce tambayar ta zama sake-saken auren masu wa masu kafi laifi, ko kuma me ke kawo matsalolin ma da auren yake mutuwa tsakanin maza da matan, wake ma da laifi misali. Amma tambaya ta dunkulalliya shine mace-macen aure, musamman in muka ɗauki yanda muke ko kuma ƙasar Hausa a taƙaice, za mu iya ganin cewa aure yana mutuwa ne da abubuwa da yawa. Kaɗan daga cikinsu watakila za mu iya cewa akwai tun farko ma akwai rashin bincike a wani lokaci a auren, wani lokaci kuma akwai babu, kamar yadda Aunty Baby ta faɗa, wani sa'in kuma akwai rashin fahimtar juna tsakanin su ma'auratan lokacin da zargi ke shiga tsakani cewa ko wayarsa ko wani abu makamancin wannan. Akwai kuma wani lokaci za ki ga tsakanin ko zai ƙara aure ko na makamancin irin wannan. Wannan suna cikin abubuwan da suke kawo mutuwar aure sosai.
Amma ai dama ai bai kamata a ce mace ai ba ta da hurumi da wayan mijinta.
Gaskiya.
Eh, haka ne.
Saboda irin wannan shi yake causing matsaloli da dama.
Eh, to da yake dama wannan magana nake so in tattauna, kuma na je Abu Hidaya ya faɗa. Gaskiya ni idan za a tambaye ni menene ma musabbabin abin da yake jawo mace-macen aure a yanzu, mata suna iya yin haƙuri da babu, haka maza. Misali, babu bata da cikin uzurin da za ta jawo wato rabuwar aure, in banda matsalar rayuwa yanzu da ta tsananta, abubuwa suka tashi, komai ya gagari mutane.
Sosai.
Amma idan za a faɗi abin da ya fi tada hankalin ma'aurata a saurin rabuwa shine rashin aminci tsakaninsu, rashin yadda. Wato idan tun farko ma'auratan ya zamanto cewa akwai rashin yarda tsakaninsu, ta yadda mijin na ɗari-ɗari da duk wani abu wato da yake yi a waje wanda baya so matar ta fahimta, shi ma kuma idan ya shigo gida akwai abubuwan da take ɓoye masa wanda ba ta so ya fahimta. To wannan abubuwan zai jawo rashin yarda tsakaninsu, wanda a ƙarshe kuma dole zai jawo mutuwar auren, saboda kowanne a cikinsu bai gamsu da gaskiyar ɗayan ba.
Sosai.
To idan za a samu gaskiya tsakanin ma'aurata, za a iya zama lafiya.
Kuma shi dama aure in dai akwai zargi.
A taƙaice dai rashin amana.
Yawwa, rashin amana.
Kuma zargi Zargi dai a aure.
Kawai shine. Ina zargin ka, kana zargina.
Yawwa.
Shi yake kashe aure.
Malama Shamsiya.
Eh, to ni gaskiya abin da yasa ne maganar rashin haƙuri da kuma babu, abin da yasa ne maganar abinci da sauransu, saboda ni ina, kai ka sani, ina da cibiya ta counseling and consultation na ma'aurata.
Shine wannan. Kina da Ƙwarai da gaske.
Yawanci zaka ga daga mazan har matan suna kawo koke, tunda ana zuwa mai sulhun ma'aurata. Wani auren zaka ga ya mutu, wata ma zaka ga ta zo tana kuka, Mijinta ya sake ta, tana son ya mai da ita. Za mu kira mijin, mu kira matan, mai zubi ban ƙwarya ko? A haka zaka sami mai gaskiya, zaka samu mara gaskiya. To mu dai a wannan lokacin kuma kaga nan aka ce yarda ko matsalar waya da sauransu, wannan ma tana faruwa. To zaka ga cewar yawanci ta fi faruwa akan yara ƙanana, under age ma'aurata kenan. An yi auren saurayi da budurwa, an haihu ɗaya, biyu, uku, shine ake wannan rashin yadda. Amma an riga an girma, an haihu biyar, shida, an tafi bakwai, tafiya ta fara nisa, an gama cakuduwa, amma sai kaga aure yana neman mutuwa saboda mai matsalolin rayuwa da ake ciki. Magana gaskiya, wannan matsalar rayuwar ma tana ciki. Ana kawo mana wannan kes ɗin, muna dubawa muna gani babu. Shi yasa koyaushe muke kira ga matan su nemi sana'a, saboda duk lokacin da namiji ya nema ya rasa, ya kasance ba shi da shi, me ya amfanin ki a matsayin matar gida? Ki ɗauko abin da ke da shi kika tara na yau da gobe ki. Shi yasa kuma muke ta kira ga mazan cewar idan suna da dama su fara ba matan su jari, su fara sana'a, saboda yanayin rayuwa yana iya juyawa. Lokacin da aka tashi babu, ke wannan abin da kika bashi kike dan ajiye kwabin ɗari yau da gobe zai iya taimako ku rufa kanku asiri, ku yi saving ɗin rayuwa ku, ko da ₦500 ne za a ci garin kwaki da kuli-kuli, a sai dan mai a ɗiga a sha ruwa, a gode wa Allah. Yauwa, amma idan bayan da za a yi, dole hankalin miji ya tashi, dole hankalin mata ya tashi. Kun bani da 'ya'ya biyar, ya zan da su? Shi da ka zo mun baka da shi, kai ne fa jigo. Allah ya ce ciyar wannan a ƙarƙashin ka take, dole a ciyar shi. Kuma abin da ake ta fama da shi a wannan lokacin kenan. Ni yanzu ne bayani na akan yanayin da ake ciki a yanzu na kalla, amma kamar yadda kace maganar waya, ita ma wannan tana faruwa. Da rashin yarda.
To Hajiya, ya za a yi a magance irin wannan matsalolin sake-saken auren?
To ga Malam Abu Hidaya na ga bakin sa yana motsi.
Ni Aunty Baby, kamar da kike magana cewa kina da cibiya musamman ta tattalin gida da iyali, wato marriage counseling da ake yi na kamar tattalin gida da iyali kenan, ai shine sulhun tunda ciki da ka gan an zo, wani ma yana zaune lafiya da iyalin, zai zo ya ce to ga ƙarin aure yake so, amma ya kasa yadda zai fuskanci iyalinsa, ku ba shi shawara.
Ta sulhun ma'aurata dai. Ma'aurata,
Shine tattalin gida da iyali. Kenan abin da nake kallo a nan gurin, wani sa'in ba gaskiya babu bacci, kamar da kika ce kin kalli zamani ne yanzu da ya zo, kuma wani lokaci da za a ce mata dole sai sun yi sana'a, wani namijin bai son iyalin shi ta yi sana'a.
Baya so.
Amma dai yana ɗaya daga cikin abin da za a iya cewa a ɗora matan akan wani gwadabe da zai sa su hau gurbin da za su radda ba shi da shi kuma su taimake shi. To amma abin da nake gani yana kawo gaskiya mutuwar aure yanzu, na farko yana ɗaya daga cikin su matan ma ba san me auren ba, su ma mazan haka. Kamar yadda na faɗa shine wasu mazan fa a ƙa'ida kafin ka yi aure kana buƙatar ka san kanka. Ƙiyasi ne aka yi cewa namiji yana sanin makomar gobansa shekara 25, mace da shekara 20 ta san wace ce ita, me za ta zama. Haka namiji daga shekara 25 in ka tambaye shi waye kai, zai ce ma ni ne. Amma musamman a zamantakewar mutum yanzu, wallahi za ki ga mutum ya kai shekara 60, in kika ce me waye kai, bai san waye shi ba, daga ina kake bai sani ba.
Gaskiya ne.
Kawai ya tashi ne an mai ladan noma, haka zai dan fita ya samu, ana ta haihuwa, an mamaye iyalin. To da aka taso sai rayuwar ta zo ta taru, ta taru, ta taru, ta taru, sai ta mai yawan da shi za ki ji an ce namiji ya gudu ya bar iyali.
Yasa na ce to ga talaucin nan ya shigo.
Saboda bai san kanshi ba. Na farko a nan talauci ya shigo.
Wani kawai tara kuɗin yake
Na yadda.
Shigo ciki.
kawai ya ce
Kamar yadda Aunty Baby ta faɗa.
Talauci ya shigo. Ƙarshen magana ka dai talauci.
Ita mace in safiya ta waye, ta tashi ta san tana da abin da za ta dafa
A'a, ba za mu zo Na'am.
To
a gidanta, da wani ƙarfi take tashi. Za ka ga ta ƙaƙale gidanta, ta ƙaƙale ɗakinta, ta ɗoro wanka lokacin za ta shiga kicin. Amma mace in safiya ya waye ba ta da abin da za ta dafa gidanta, wallahi jikinta saɓulewa yake.
Dole ran kowa ya ɓaci. Gaskiya dole ran kowa ya ɓaci.
In mace tana da abin da za ta dafa, kallon ma da za ta yi maka, "Ah, baby, me za a dafa?"
Na daban ne."
Da daban ne fa.
Ko kuma kafin ya tashi ma an mishi abin da baya tunani.
Har yanzu mun ɗauki abin mun ɗora kacokan akan talauci.
Talauci yana ɗaya daga cikin babban abin da yake kashe
Ba kacokan bane.
To ni idan da za a
aure gaskiya.
Ni shin
saurare ni abin da nake Duk mun ɗora wa talauci laifi.
In mace ba ta da wadata ko tsaftar tara gaggaci.
A'a, muna son ku yadda talauci yana ciki ne. Ba za a ce talauci
Sosai, gaskiya
Ba yadda za a yi a ce za a raba
baya ciki.
Ba talauci ba da daɗi sosai.
Ka yarda.
Dama shi talauci jigo ne.
Mace in ba ta da wadata ba za ta yi cikakken tsafta ba.
Amma akwai abubuwa.
Wallahi ba za ta iya cikakken tsafta ba, saboda me?
Malama Shamsiya.
Ɗan rage.
Bari mu ji ra'ayin shi.
Bari mu ji sai ki zo ki ɗora.
Yawwa. Ni abin da nake so in faɗa shine, na farko, kamar yadda Abu Hidaya ya faɗa tun farko, abin da yake jawo mutuwar aure shine akwai ma rashin bincike wa za ka aura. Tunda me, idan za ki lura, na farko kai namiji misali wanda yake neman aure, baka san yaya yanayin tarbiyyar macen da zaka aura ba, ya yanayin tsarin gidansu yake, wace ce ita. Kawai dan kaga siffarta ta burge ka, ta maka kyau, shikenan sai ka kwaso ta ka kawo gida ka ajiye. Baka tunanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa maka tun farko cewa ana yin aure domin sa. To idan ka bar wannan ɓangaren ka Sa son zuciyarka a gaba ya zame maka shi zai ma jagora wajen zaɓar wacce zaka zauna da ita a matsayin matar aure, to tun daga nan ka kashe kanka. Saboda me?
Haka ne.
Na farko zaka zo ka ce yi, ta ce ba zan yi ba.
Sosai.
Saboda me? Tun farko dama baka san wace ce ita.
Haka ne.
Ƙwarai kuwa.
Na biyu, zaka zo ka zauna da ita, kila dama kana ganin ta tana gwalli akan titi amma ƙazama ce. Ka zo tun farko kana shigowa gida ka fara karo da kwanuka akan titi. Ba ta shara, ba ta gyara bakinta, ba ta tsaftace jikinta, ba ta komai, ba ta yi.
In dai mace-macen aure na mata ne kenan.
To ai shi yasa aka ce a ɗauki lokaci.
Na?
Shi yasa aka ce a ɗauki lokaci a fahimci juna.
Eh, yanzu mace-macen aure na ga kaman
Ban ce lallai na mata ba ne kaɗai,
Ai
Ko ba haka ba?
gashi ko ka faɗa
kaso
amma
Ko
ka ce
yanzu
An
da
ai
90,
mata
ɗauki
kaso
ba ta
lokaci.
idan aka yawa,
90, kaso 90
a ringa barin.
ban ce lallai mata ba ne, amma idan na
mata ke sawa a sake su.
A'a.
ce
Kaso 90,
A'a, ta yaya ake
A'a wallahi.
kaso 90,
sa
ƙwarai da gaske kaso
A'a.
Kana ji?
90 in za mu yarda da mu da ku mata ne suka jawo wannan.
Na rantse da
kaso
Kana ji?
Allah ban yarda ba saboda ni ga
90.
So da yawa wurin neman aure
nauci.
Eh,
wani namiji zai ɓoye halayensa.
to.
Duk yadda kin kai shekaru da shi yana neman ki, wala ba za ki taɓa sanin halinsa ba sai kin je gidansa.
za ka taɓa sanin halin shi ba. Sosai.
Akwai dalili, akwai dalilin
Haka kuma macen
Haka ne.
da yake jawo wannan.
wata.
Kin san me yake jawo irin wannan?
Kai haka mutu ma ba za ka taɓa sanin halin shi ba.
Kwaɗayi.
A'a.
A'a wallahi.
A'a, mata da yawa kwaɗayi ne yake kawo su auren irin mazan da ba su suke buƙata.
Ka san menene?
A'a, ina ma magana akan ɓoye halaye.
Mata da yawa suna iya sacrificing ɗin soyayyansu ba don kuɗi ba ko don wani abu.
So nawa aka yi wannan?
So nawa mutane suke aure ba don kuɗi ba ko wani
To, shi kuma wani namijin sai
Namiji kuma yana
abu saboda soyayyan da kike masa.
kin shiga gidansa zai fitar miki da halayensa.
To yanzu bari in baku misali ne.
Sosai.
Zai nuna miki shi baya da matsala, babu ruwansa, yana mugun son ki. Mai yiwuwa wani akan wani dalilin yake son ki, da kin shiga kuma ya wuce.
Yanzu bari in baku misali in shigo da wani bayanai.
Na'am.
Haka ne.
Yanzu bayanan da zan muku, kusan cibiyar tawa na ce counseling and consultation.
Mm. Mm.
Akwai kun gane?
Mm.
Ina counseling, ina consultation.
Mm.
Mace ce za ta zo min tana ihu mijinta ya ce nonuwanta sun zube sun yo nan. In samo mata ko in gyara mata ya koma inda yake ko ta tafi gidansu.
Wa ya zubar da su? Eh, na'am.
A'a.
Ko ba haka ba ne?
Mm.
Zai zo ya ce da fara tas na aure ki, kin haihu ɗaya, kin haihu biyu, kin haihu uku, yanzu kin zama baki. Bayan baya sai mata mai mai kyau, baya bata sabulu
To,
Yawwa, Aunty Baby.
mai kyau, baya da bata zani mai kyau, ya je ya zauna a bakin majalisa
ka ji point ɗina a nan.
A nan ina bayanta ɗari bisa eh.
yana kallo. Ya je ya zauna a bakin majalisa yana kallo mata yan gayu yan gwalli suna shigewa yana bin su da kallo.
Kuma yana kashe musu kuɗi.
Mm.
Sannan ya dawo nan yana son ya ga wannan abin da bai ajiye musu irin wannan kayan gyaran a gidansu ba.
Shi ne ai.
Sai kuma yana
Yanzu mai magana ina da ban gama ban sauke ba.
To amma Hajiya, bayan kan hanzari zan yi ba.
Da Allah bari in sauke.
Abinda a'a aikin gama da mu kin bashi.
Ba shi ta ƙarasa.
Ban gama ba.
To jama'a.
Bari ta ƙarasa.
Yawwa, wannan mai cewa nono ya zuwa ƙasa ɗin nan ake maganar ya haihu shi da ita ko takwas, wallahi an yi saki akan wannan ba zan baka bi na bashin kafara bayan ƴaƴanta ne gaba
Mm.
Shi ne ai.
ɗaya suka sha nonon suka sha wata kai ma kana taya su.
Ta shayar da su.
Wannan ba abin dariya ba ne.
A'a, ki ce ina
Haka ne.
Ya lalace wallahi, wannan ba abin dariya ba ne, kuna dariya.
taya su. Eh, eh, ina fahimta.
Kun gane?
Eh.
To,
Nono ya lalace, kin zama inna jagwab. Rigar nonon arziki wata da wasu suke tada nasu su tsayar ba zai ba. Irin wannan an yi so nawa. Sannan abu na gaba, ƙarin aure. Akwai maza na gari adalai wanda in za su yi aure suna ƙoƙarin yi wa matarsu nasiha su kyautata musu. Ina gani za su zo su kawo min ƙara su ce matar ta ki kwantar da hankali, ta ki ba su haɗin kai, ta yi ta wulaƙanci, tana rashin mutuncin da har sai ta kai ta kawo kwalkwalarsa za ta ci, ko ta zagi babarsa ko babansa, ta daina masa abinci, ta daina gyara shimfiɗa, ta daina gyara yara.
Mm.
Dole tilas ta fitar daga ranta ya sake ta.
Sosai.
Wani shi kuma namijin ya tashi yin auren fa, duk kyautata masa da kika yi a rayuwa, duk jin daɗin zaman da kike, duk halaccin da kika yi ma, wata kalma kika sai da kayan ɗakin sa kika ba shi jari. Kin gane ɗakin ki ko kika ɗauda shi kika bashi, ko ma'aikaciya ce kika taimaka mar ya samu ya zama wani abu zai ƙara aure. A lokacin fa ke kuma zaki zama da ke da kashi duka ɗaya ci.
Sosai.
Lokacin zai fara wulakanci. A kun ga a wannan ɓangaren na fi son a daina cewa mata kaza percent, maza kaza percent. Duk inda aka ba aka ɗauka wallahi akwai wani abin an faɗi laifin matan sai ka ji kare ba zai ci ba. Wani abin kuma idan aka faɗo laifin mazan sai ka ce la haula wala quwwata, kowa yana da laifi. Gyaran nan ya kamata a yi. Kuma zancen Malam Abu Hidaya da yake cewar wai farkon aure a yi bincike, tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya ce a ringa bincike a cikin aure ko?
To amma Hajiya eh.
Sosai.
To ina dubawa manyan mata masu 'ya'ya da yawa an yi binciken an tabbatar da komai ana zaune lafiya. To waɗannan abubuwan ko ƙarin aure ko irin babin talauci, kun gane, ko juyin rayuwa in ya shigo ciki da nake cewa ba lallai a ce sai farkon aure. Ai in dai ba a samu tarbiyya a farkon aure ba da za a zauna a haihu huɗu biyar shida, duk da dai ana samu masu haƙuri maza da suke iya haƙuri su danna zuciyarsu ko su kalli wani abu na matar iyayenta ko dai 'ya'yansu su ci gaba da ita da zama haka. Kishi yana haifar da wannan. A kuma kishin kamar yadda na bayani ko kuma in ce kamar yadda na sani ɓangare biyu nan kowa yana da laifi. Namiji ne ya gama kyautata miki, kin ji daɗi, kin haihu, ya girmama ki, yana kowa mata ma wasu koyi suke da ke, so suke su ga Allah ya ba su ita ki. Sai ya zo ya ce zai miki aure, ya zo ya yi nasiha, ya kwantar miki da hankali, ya rarrashe ki, Ya baki ma, wani ma kuɗi zai ɗauka ya bata, wani fili zai sai mata, wani ma gwal zai bata, wani jari zai bata ƙato. Ki kwanta da hankalin ki ta rarrashi. Ba za a rasa in dai da su akwai kishi. Kika dan tambotsan ki ɗaya, biyu, uku, ya rarrashe ki, kika ɗan yi fushin ki yau gobe kuka daidaita, sai ki haƙura. Amma wata matar idan aka ce miji ya ce zai aure, a nan masifar take. Ta daina masa bashi abin shi, ƴaƴansa su laifi ta dake su, ta ja makwala ta ce sai ya sake ta. In ya zo tsaki, wanka ta daina, kwalliya ta daina, ta raba shimfiɗa da shi. Duk wani abin jin daɗi ya daina samu, cin mutunci kashi kashi, yau taimaka, gobe taimaka, ta kai da zagi da cin mutuncin iyayenka. Ko a ringa ma iyayenka ne munafukai, su suka ɗaura gindi suka ce sai kai aure, da abin da nake maka baka gani, aka taɓa darajar iyayenka ko kuma ka ga wulakanci yawa, dole ka saki mace.
Dole ka gaji ka sake ta kam. Wannan haka yake.
Yauwa, sannan kuma wani namijin, wata matar ita kuma ta rufa wa mijin asiri tun lokacin da ba shi da komai. Wataƙila ta sai da kayan ɗakinta ta ba shi jari, wataƙila kuma dashi ta yi ta ba shi jari, wataƙila ta sanya ta yi ƙumbiya ƙumbiya, ko an kore shi daga aiki, ko ba shi da yanda zai yi. Har mijin nan da wannan kuɗin, dan ni na ga irin wannan, ba wai shaci faɗi nake ba. Har kuɗin nan aka samu yayi yauƙi, ya zama wani, yayi abin da zai ya samu yayi ƙarfi, daga baya sai ya zo ya ce zai aure. To ba auren ne laifi ba. Na farko ka biya ta bashinta kafin kai aure, in baka bata ba, har ma da kyauta da wata riba kuka ce gashi na samu ne, kaga an kai wannan ba wanda ya isa, Allah ya halatta maka, mace bata isa ta hana ka yin aure ba. To wani namijin kuma daga lokacin zai fara wulakanci, daka tsawa, cin mutunci, muzantarwa, ba shi da lokacin ta, ya zo gida ya ɗaga waya yana yi a gabanta. Yau yayi yana soyayya da matarsa, wani sai ya hau gadon aurensa ma zai ce zai yi. Kun ga wannan cin mutunci ne.
Gaskiya dai. Cin fuska ne.
Dole tilas wata in ta ɗauka, wata
Ale ale hada bidiyo call.
Ba za ta ɗauka ba.
zuciyar tata ba za ta ɗauka ba. Ni abin da nake so ku fahimta, dukkanmu da matan da mazan kowanne yana da nasa laifin. Kuma kowa aka buɗe, a'a, kowa aka buɗe, ni magana gaskiya nake yi.
Mata sun fi laifi. Eh, dama shi ne. A'a.
Kowa aka buɗe babinsa, wallahi tallahi kare ba zai ci ba. Ba mu da lokaci da na baku labarin wata mata da ta zo ofis ɗina kan kuɗinta na gado da aka raba 1,150,000 su mata, maza 2,200,000 da dubu ɗari ɗari. Da ta zo, kowace mace a lokacin yan uwanta maza suka karɓa suka sai mata fili. Ita ko sarkin miji, miji daɗi, sai cewa ta yi ni sai na je na kai masa. Tana kawa sai cewa to dama kin ga halin da nake ciki, kasuwa ba ciniki. Ta ce masa ba na aron miliyan 1. Ta ce dama kaga miliyan 1 ce zan je in sai fili. Sai ya karɓi aro. Da ya karɓi aron kuɗin nan, wata 6 aka zo ran sallah babba, sai da ta sai da tsofaffin kujerunta ta yi wa 'ya'yanta kayan sallah. Ita dai ta ga yana ta sa sababbin kaya, amma gaba ɗaya hatta cimar gidan sai da ya canja, ya ringa nuna wai kuɗin nan ba sa abu. Kawai sai da ta je gidan ƙanwarsa, sai take cewa me ya muka kayan sallah? Sai cewa ta yi ai bai mana ba, kin ji kin ji kin ji. Sai cewa ai ni nan ya ringa kawo amma bai kyauta ba, irin ta hau faɗa, yarsa ce ba ƙanwarsa ba. Ta ce aure yake nema har ya kai kuɗi. Nan ya zo ya kawo lesi da atamfa da takalmi da mayafi da jaka. Aka kai masa. To shi sauran wata 6. Ta zo tana kuka, da ta zo tana kuka, na kirawo mijin na gaya masa. Da na kira mijin na gaya masa, na ce masa ina neman sa kaji kaji, sai ce haka bai san zancen ba. Ya ce shi bai san zancen ba, kaza kaza. Sai na ce wata ƙin sharri taimaka ba damu. Na nuna ban damu ba. Sai na ce gobe ki je ku zo tare. Washe gari tun 8 ɗin safe matar nan tana ƙofar ofis, yarinya ta tana zuwa buɗewa ƙarfe 9, sai ta ga matar a ƙofar gurin amma ba mijin. Ta yi min waya, na ce ina mijin? Babu. Sai na ce kina da lambarsa? Na ce a bani ita a waya. Wallahi ta haddace saboda so da ƙauna, ta haddace lambar mijin.
Ba dole ba.
Saboda haka na kira mijin, sai na ce nan da nan na fita. Ina hanya sai na ce masa matan nan taka ba ta kyauta, wato me in ka ci kuɗin ta kaza kaza kaza. Sai cewa na yi ka zo ofis in kashe maganar nan ta daina tarere da kai. Na nuna kamar matar ce ba ta da gaskiya ba. Ai 30 minutes bai zo ofis. Yana zuwa ofis sai na ce mace ta maimaita, ta kuma maimaitawa. Shi kuma da ya tashi sai ya ce ni ban ma ci ba, kaza kaza kaza. Sai na ce haka ne? Sai ya ce i. Sai na ce kin san abin da zaki? Ta ce a. Na ce je ki yi alwala. Na ce Khadija, ta ce na ɗauko Qur'ani zo ki dafa. Har ta tashi ta fita, sai na kirawo yarinya na ce ta kai su ƙasa a je shi ma yiwu alwala. Sai ya rantse ya kuma rantsewa shi ba zai dafa Qur'ani ba. Ba za ka dafa ba? Ni na ce to ka ci kuɗin kenan.
Bai da gaskiya to.
Mun a ofishin mu Abba Hikima, tsirana da ofis ɗinsa ba ma daga ofis ina sai nasa, ina ofo yana O5.
Ya sosai ma ya ci kuɗi.
Saboda haka sai na ce to za mu tafi gurin Abba Hikima sai mun shigar da shi ƙara. In taƙaice muku zancen nan tare da wannan cikin irin tsawatarwa da firgitarwa da muka bashi tsoro, na rantse da Allah ba a yi kwana 10 ba sai da ya kawo 500,000. Kuma da aka kuma yi aka kawo, muka ɗauko, da na je na ga Abba Hikima aka ɗan ba bashi tsoro, ya je sai da shanun sa, yana ma da shanu a ƙauye ya kawo.
Kai.
Ba a ce ma namiji kai yayi aure ba. Namiji idan ya tashi aure ya fita haƙƙin matarsa.
Gaskiya dai, amma
Sosai.
Ko baka bata taɓa taimaka maka ba, uwar 'ya'yanka ce.
sai su ringa zaluntar mutane.
Ko bata taɓa haihuwa da kai ba, matarka ce. Adalci kamar yadda su ma matan na gaya muku akwai marasa kirki. Wata matar jin daɗin duniya tana da shi.
Mijinta ba abin da bai mata, wataƙila har ƙasashen waje sun zo. Wannan yanayin rayuwa sai ya talauce ba shi da shi. To wai ashe dama ba dan Allah take zaune da shi ba.
Ba ta
Maybe ma dan
Shikenan sai
kishi kenan.
kuɗin shi take tare da shi, eh.
wulaƙanci, sai cin mutunci, sai ta mai da shi kamar me. Kun ga wannan ma matsala ce. A bari na ga kowa bakinsa motsi yake yi.
Sosai.
Ai tambayar shi ne, shin yawan sake-saken yana da alaƙa da al'ada ne ko kuma ɗabi'u na mutane ne?
Yauwa, duk suna da ta cewa. Eh.
Well, shi sakin aure ba za mu iya cewa al'ada ba ce, don ya riga ya zama kamar zamani ne ma, kusan za a iya cewa ya zo da shi, kuma addini ma ya tabbatar da shi, tunda Allah ne ya hukunta auren kuma ya sanya saki cikinsa, wanda muna kallon cewa alhamdulillah Aunty Baby ta ɗan yi magana tsagin maza da mata, kuma ta ɗan yi
Ƙabila ana kowa ma na yi addini. Mm.
Mm.
adalci wurin mazan daidai gwargwado.
Mm.
Abubuwan da suke kawo sake aure kamar yadda muka faɗa suna da yawa. Na farko, tun da muka kalla za mu iya cewa kafin a yi auren da bayan an yi auren, akwai tasiri.
Mm.
Wani lokaci sai an yi auren za ki ga akwai fahimtar juna. Duk wani bincike an yi, an tabbatar da cewa duka su biyun suna da gobe mai kyau, za su iya zama kuma tare.
Mm.
Sai bayan an zo an zauna sai ki ga matsala ta uwar miji ta faɗo, wannan tana kashe aure.
Mm.
Sai bayan an zo an zauna sai ki ga cewa matsala ta wurin aikinsa, wato aikinsa da wayarsa, yana da abokan aiki mata da yawa
Mm.
Mm.
wanda in ya zo gida yakan dole ya mu'amala ta wani abu haka, tunda zai ba da umarni ko wasu abubuwa maka ko za a iya kiran shi wannan, and then ita
Da su. Eh. In ita kuma ba ta da fahimta, sai wannan ya janyo problem.
Mm, ba uzuri.
za ta ga cewa bai kamata kuma wata ta shiga hurumin mijinta ba. Wannan yana kawo mutuwar aure.
Um,
Na biyu kuma ko na uku, za ki ga akwai dangin ita mata ko dangin miji, wato abin da ake ce ma kishin sauri kenan.
Hajiya, ina da tambaya a nan. Tambaya na shine yawan auren da ake yi ba yanzu, yanayin auren da ake yanzu, sai kiga an yi aure sati ɗaya, sati biyu mace ta fito wai an sake ta.
Samir.
Mm.
To mutane sai su ringa ɗaukan laifin suna ɗaura ma ita macen kaɗai kawai. Shi namijin ba a bashi laifi.
Mm. Akwai wani littafi da na rubuta rashin.
To me yasa?
A ba wai ana ba wa namiji ba mace laifi ba ne. Abin da yasa kika ga ana haka a Jidda, abin da yasa kika ga an fi ɗora wa mace laifi shine mace gonar namiji ce.
Wanda in an bincika ma laifin na namijin ne ba na macen ba ne.
Ita ce abar mallaka, ba shine abin mallaka ba. Ita ya aura, ba ita ta aure shi ba. Ita za ta bi umarni, ba shine zai bi umarni ba. Kin gane? Ita za ta yi biyayya, ba shine zai biyayya ba. Ita kawai wato ƙasa ce, shine sarki, ita sarauniya. In dai kina so ki ji daɗin gida, ki zama ke ce mai waye, to sai kin mai da wannan mijin sarki. Ba abin da namiji ke so irin biyayya, haƙuri, juriya, ladabi.
Duk da ko kada yi maybe da kwai abin da shi yake
A kin ce ana ɗora wa
To ɗa'a, in
yi bai da kyau.
mace laifi, Jidda
ya aure ta da niyyar ya
A'a, tsaya.
jimana.
zauna da ita kenan.
Kin ce ai tsaya in baki amsa ki.
Ina kin gane Hajiya? Eh, wannan abin ya faru da ni ne, so ina da experience
Kenan baki nemi amsar ba.
To ai Jidda, abin da yake
akan hakan.
Na
ƙoƙari
Dole ne.
so in kawo ki gabar da me yasa ake ɗora wa matan laifi.
ya tsaya ki ji. Kina
To, haka ne.
Kin gane? A idan kika ga namiji har ya ce je ki, dama shine abin mallakar ai, ke ce abin mallakar ai. Zuwa ya gane cewa da duk irin zaton da ya miki da fatan da ya miki, kar ki manta aure yi ake idan har abada. Kenan har aka samu ƙasa da ɗan lokaci kaɗan, kuna da ƙarancin ƙuruciyarku, ya sallame ki. To babban al'amarin shine in aka ga saki ya faru, to an fi danganta mace da shi, saboda ita ake so. Duk lokacin da namiji ya ɗebo wata kowace irin ƙura da kowace irin damuwa, so yake yana zuwa gida ki sauke masa wannan damuwar.
Ina da magana.
To a wannan juncture ɗin ina da wani abu da zan ce a'a, ai abun uzuri.
Me dalili?
Wato abin da
Yawancin
Bari yayi magana.
nake ƙoƙarin in faɗa, abin da nake ƙoƙarin cewa shine ni a nan zan goyi bayan mata ba maza ba. Magana ta gaskiya, yawanci ɗabi'ar mazanmu shine sun maida saki kamar riga.
ruwan dare yanzu.
Alhamdulillah.
Wato sun maida mata kamar riga.
Dama tambayar da nake son yi, sakin nan a hannun wa yake?
Sosai, wallahi.
Idan suka ga dama za su iya sa wannan yau, gobe su tuɓe.
Wani kuma
Su tuɓe.
To wannan dalilin yana jawo mace-macen aure sosai ƙwarai da gaske.
don sha'awa yake auren.
Manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya mana cewa Allah ta'ala ya halatta aure amma baya farin ciki da yin saki.
Saki.
Ya halatta saki amma baya farin ciki a yi saki.
Da yin shi.
To amma mu yanzu a nan, musamman ma ƙasar Hausa, magana ta gaskiya mun ɗauki sake-saken aure saki ba ƙaidi. Muna yin sa ba control, ta yadda muke haifar da yaran da suke tasowa cikin rashin wato tausayi. Abin da yasa na ce rashin tausayi shine sun taso ba a tausaya musu ba, saboda ba su da uwar da a gidan za ta tausaya musu. Idan suka taso sai kiga su ma sun taso ba sa tausaya wa ɗansu.
Haka ne.
Domin me? Ba su samu ɗumin uwa ba, ba su ji irin yadda ake ji daga iyaye mata ba. So da haka su ma idan suka taso sai
Haka ne.
Haka ne wallahi.
kiga zuciyarsu ba ta tausayin mutane. To don haka idan kuma kika duba wani ɓangaren daban, abin da yasa dole za a ci gaba da ɗora wa maza laifi, saboda su maza su ne masu gane-gane.
Ko kaɗan.
Kuma su ne masu igiyoyin aure a hannunsu.
Yawwa.
Duk lokacin da aka ce zaka buɗe zuciyarka kai haƙuri da mace, in dai ba ta keta haddin Allah ba, ba ta ƙetare iyakokin shari'a ba, ya kamata kai haƙuri ka zauna da ita a yadda take. Amma magana ta gaskiya, ba zai yiwu a ce misali, ba wai ina so in soki Bahaushe ba.
Abin da nake so
Idan muka duba sauran 'yan uwanmu da muke zaune tare da su, ban ce ba sa sakin aure ba, amma ba sa yin sa saki ba kaidi irin yadda muke a nan ƙasar Hausa.
Matsalar Hausawan mu, duk laifin da zaka yi wa namiji, to ganin yake a duniya bai huce takaicin mace ba in ba sakin ta yayi ba.
Na'am.
Ƙwarai kuwa.
Shine babban illan mazajen mu Hausawa. Ai kuma ita mace ba ta hanyar saki kawai ake ɗebe takaicinta ba.
Yawwa, ƙwarai da gaske.
Hanyoyi ne da dama waɗanda zaka mace ba za ta iya jurewa ba.
Haka ne.
Halin ko oho ma namiji yayi halin ko oho da ke, kawai ya baki abinci ya miki miya, amma fira da raha ba ta haɗa ku, mace ba za ta iya jurewa ba.
Gaskiya ne.
Dole za ta nemi maslaha akan wannan.
Ƙwarai da gaske.
A gurguje dai babu lokaci dai, amma yanzu Hajiya, ta ya za a magance irin matsalolin nan?
Yawa, ta yadda za a magance saurin saki shine na farko haƙuri. A duka both side ɗin. Sannan kuma juriya. Yawwa, ki jure, ki jure, ki yi haƙuri. Kuma mace ta nemi sana'a. Da za a da ya ce wasu mazan ba sa son matan sai ta sana'a.
Ni ma ina ciki.
To kuma ka ga wani amma ni yanzu gani nake an wuce wannan lokacin.
Gaskiya bai kamata ba. Sosai.
An wuce lokacin da za a ce ka hana matarka aiki kuma ka hana ta sana'a.
Dole a taimaka juna.
Wannan lokacin ya wuce.
Saboda za ta taimake
Sosai.
Yanayin rayuwa duk da matan da kake yi, duk jin daɗin da take yi, wani lokacin za a tashi fakam a ce mutum ma ya mutu.
Za ta so ta samu nata.
Ya baki da yaran nan.
Ga bikin dangi.
Dama kin iya neman kuɗin ki. A bazancen biki. In akan wannan ne, ai ban gama bayani ba.
Amma kuma Hajiya, matsalar ku, kullum ku gani kuke mu maza ne za mu mutu mu bar ku a duniya.
A'a.
Shi yasa ba kwa tunanin.
A'a, misali, ai muna baku misali akan yanayin rayuwa. Ai kuma in haka ne mazan sun fi matan yawa mutuwa. Mazan su kafin ki ga gida.
Risk ɗin mutuwa ya fi akan mu maza.
To ai kai ka kawo min shi maganar mutuwa.
A'a, ma'ana sai a ce wai kai ya mutu ya baki da wahala.
Amma bayani. Eh, ai ana yin.
Kullum tunanin
Yanzu ni iyayen marayu a ƙungiyata kuma ni kuma ɓangaren foundation ina da guda 2,000. Iyayen marayu ne wanda duk iyayensu ne maza suka mutu.
To matan ba sa mutuwa Akwai
Yanzu dai muna da
Mazajen su ne suka mutu.
sharaɗin cewa wane ne zai riga wane mutuwa?
Yanzu muna da
Babu, amma dai a bincike da calculation maza sun fi mata yawan mutuwa.
Muna da ƙarancin lokaci, to wani shawara za ku iya bayarwa ga matan da mazan?
Mazan aure. Duka su yi haƙuri.
Sai haƙuri.
Eh, kamar yadda Hajiya ta
Yanzu auren da aka ce ana yin aure yana mutuwa,
Yawanci dai mazan za ku ba haƙuri saboda su ne ba sa kai zuciyarsu nesa.
Na'am.
Maza ni kira na ga maza shine su ne raga mana a hannun su take.
Su za a ba mu haƙuri.
Ni ko program ɗina ina yi a gidan rediyo ina cewa iyayen gidanmu maza. Ko a gabatarwa ne ina ba mata haƙuri.
Gaskiya.
Sai
Ai ba
Ai ba
dai musu
haka ne gaskiya.
ke kika ba su ba, dole haka yake.
Eh?
Haka yake.
Haka ne gaskiyar magana.
Sai na yi wannan kirarin saboda shine na ce shine tsaya ka ji.
Allah ne ya girmama su, ya ce su ne manya akan mata.
Tunda su ne shugabannin mu.
Ya, a su ne shugabanni.
Ai ni bana cikin wannan arjali menene ɗin nan.
Qawwamun 'alan nisa.
Yawwa, ni na san ni mace ce saboda ba lallai ne iya komai da namiji zai iya yi ba. Akwai jigo, akwai jagora. Bari in baka misali. A zuciyata ina jan mota, ba abin da yake ban tsoro. Zan iya jan mota daga nan har zuwa Lagos. Amma ba zan ja din ba saboda ni mace ce. Ka gane, ina buƙatar garkuwa ta namiji kusa da ni ko kuma a ja ni.
Haka ne.
Kun gane abin da nake nufi?
Na yarda da wannan.
Haka ne.
To, amma namiji shi haƙuri gaskiya sakin aure da zuciya saboda suna tunƙaho abin a hannunsu yake. Wani namijin fa zaka ji abu kaman kai magana da kai abin da bai kai ya kawo ba sai a ce an sake.
An sake mutum.
Idan ba dan mazan suna yawan sakin ba da sake saken
Ba dan lokaci ya zo ƙarshe ba.
Ko kuma mata maza su daina saki, su dinga juriya da haƙuri.
Haka ne.
Mata kuma kowa ku ringa haƙuri, ku ringa ladabi.
Ba da lokaci ya zo ƙarshe ba, to ai sai in gaya muku abin da bai
Mafita.
Mata su ringa biyayya.
kai ya kawo ba shi yasa na fito ni ma. Abin da bai kai in kuka ji ma sai ya baku dariya.
A ke karan
Akan unnecessary abu sai ka ji an ce je kina sake ki.
Shine na ce.
Ai suna yana ganin ya ɗebe takaicin
What nonsense. Abin da yare baya yi kenan.
Shine na ce mata mata rashin biyayya.
Amma ya ki ji, Hajiya Jidda, da kika yi wannan magana ina da abin cewa. Magana gaskiya, akan iya cewa wai an yi saki akan ashana ko kuma akan cokali ko akan wani abu.
No, duk bai pertaining wannan ba.
A'a. Ma'ana wai ɗan ƙanƙanin abu sai ja a saki. To yawanci babban abu ne amma ba za a iya faɗa ba. Misali, Hajiya ta yi magana ɗazu akan shimfiɗa. Yawancin matsalolin auren da muke tattare da su a yau, a cikin shimfiɗa ake
Ai ka bar batun tsafta kai ne.
To alhamdulillah, magana ta ƙare.
samun sa. Tsaya, mata da yawa ba su da tarbiyya a wajen shimfiɗa.
Kan yanzu fa ku ce na fiye irin wannan maganganun ne.
Mutum Yawa mutum yana da aure, ya aure ki ne dan ya rintse idonsa daga sauran mata.
Akan ciwon nan
Haka ne.
Amma wata ba za ka kwanta da ita ba sai ka biya ta.
A'udhu billahi.
A'a, wannan gaskiya haramun ne.
Ba mu taɓa ji ba.
Ai kin keta haddin Allah.
Gaskiya dai.
Ba za ta kawo maka bukatunta na rayuwa ba sai
Wallahi kin keta haddin Allah.
Gaskiya dai.
lokacin da ka nemi ka kusance ta.
Sadaki fa ya biya ya ɗauko ki.
Sosai. Sai ki ce kuma sai kin biya kuɗi, a wannan
Abin da nake gaya miki kenan.
Gaskiya ba mu taɓa jin
zalunci ne.
To da kamar wuya
wannan ba ma.
Ƙwarai ana yi.
suna yi amma kuma ba sosai ba.
A taƙaice dai shirin ya zo ƙarshe.
Ƙarshe dai mafita dai guda ɗaya da za mu kalla shine Mata ku ne aka auro, ku ne za ku yi haƙuri mafi yawa.
Lokaci.
A zamani ya zo matan suna yawa ko da yaushe.
Haka ne, haifansu kam
Maza suna mutuwa.
Mazan
ake yi.
Kuma da shi kuke amfani ai.
kuma suna da ƙaranci.
Eh, mazan suna
Wallahi da shi suke amfani.
Abinda muke yawan faɗa ba haka ba ne, Shamsiya. Abinda mu muke so shine ta ita jida ta tambaya cewa menene mafita. Mafita guda ɗaya ce, dole mace ta kulle kunnenta. Ta ji ta ƙi ji.
Dole dama ta toshe wannan.
Ta yi haƙuri.
Dole ne.
Akwai wata gaba
Ta gani ta ƙi gani.
Sosai.
kamar yanzu da Aunty Baby ta faɗa. Ana cikin halin rashi ta kowane hali. Aikin gwamnati kake yi, albashi baya zuwa akan kari.
Shi yasa ya kamata ka bar matanka
Ba ma ya
In an baka
ta yi aiki.
Komai yayi tsada.
albashin ma shine ba zai ishe ka ba, saboda me? Ba a ƙara ma ba yayin da abin kayan masarufi ya ƙaru. Idan kasuwanci kake yi, kasuwar sai a hankali. Mata, ku kuma dole ku kasance sanyin idaniya wa mazajen ku. Ƙawayenki abin da baki da gashin wance baki kitson wance ba.
Gaskiya.
Wannan haka yake.
Sai kin yi haƙuri cewa ai mijin wancan ya kyautata mata, yayin da nakin ai ba haka yake da ba.
Ya neman yanayin neman
To wannan abin da nake yawan faɗa shine a mata
Sosai. Kuma kar ki kalli abin da aka ma wancan kice ke ma sai an miki.
Saboda ba ƙarfin su ɗaya ba.
mata mata
Kuma kar su je gindin
Sosai.
sai sun yi
majalisa su ta kallon mata 'yan gwani su
Wallahi.
haƙuri.
zo su ce sai an musu suma. Ba su
Mata
Yawwa, dan ba su ba da kuɗi
siya kayan kwalliya da kayan
sai sun yi haƙuri.
Ko kuma suna ganin mata a TikTok ɗin nan, wannan social
kwalli ba da turare da me, eh.
Yawwa.
media shi yake sa kashin aure.
Dan ba su ba da kuɗin siyan kayan kwalliyan ba.
Ba turare ba mai mace tana
Wannan social media shi yake kashe aure.
A wato abin da Abu Hidaya yake ƙoƙari ya faɗa a ƙarshe dai ina ganin Hajiya, a
tafiya da me. Mu shi yasa hatta tafiya gaban miji in dai miji zai wadata daban ce.
Sosai ma.
ƙarshe abin da Malam
Farkon maganar da
Maganan gaban miji daban
Abu Hidaya
na yi kenan.
ce. Yawwa.
Idan mace ta waye
Lokaci.
To
safiya tana da komai ka ajiye mata. Kalar kallon ma da za ta yi maka na tada kai
Da farko dai
to
bacci daban ne.
a ƙarshe dai da Allah a ɗauki aure ibada ba wajen holewa ba.
Yawwa, ba don holiya gaskiya ne.
Idan aka yi haka to ina ga za a zauna lafiya kawai.
To Allah ya ba mu ikon
To Allah ya zaunar da ma'aurata
Masha Allah.
haƙuri.
lafiya.
To madalla.
Masu kallon mu, kun ji yadda muka tattauna da baƙin mu a yau game da shirinmu na Mahanga da muka tattauna akan abin da ya shafi sake-sake ga ma'aurata. Mun gode.